Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kwankwaso ya yi ƙarin haske kan tayin da shugaba Tinubu ya yi masa na minista. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Kwankwaso ya gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu a Aso Villa ranar Juma'a 9 ga watan Yuni. Jim kaɗan bayan sake zaman su, Kwankwaso ya ce an tuntuɓe shi kan kujerar minista da ake son yi masa a wannan gwamnati. Ya kuma mai da martani ga zargin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce Abba Gida Gida na ƙoƙarin cika alƙawarin kamfen ne a jihar Kano. Tsohon gwamnan Kano kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP ya yi ƙarin haske game da kujerar ministan da Tinubu yake son bashi. Da yake ganawa da 'yan jaridar gidan gwamnati jim kaɗan bayan ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Kwankwaso ya ce sun ƙara tattauna batun a wurin taron. Kwankwaso ya ce a ganawar sun fi mai da hankali kan batun da ya danganci siyasa da shugabanci, tare da shugaban ƙasa wanda ya nuna gogewa da dabarun sanin makamar aiki. A cewarsa, yayin wannan zama batun naɗa shi minista a gwamnatin Tinubu ya ƙara tasowa, kuma ya ce a shirye yake ya bada gudunmawa wajen ci gaban Najeriya. Tan Daily Trust ya ce dangane da kujerar minista kuma tsohon gwamnan Kano ya ce, "Mun ƙara tattauna batun da shugaban ƙasa, amma har yanzu ba mu ƙarƙare ba. Za mu ga yadda hakan zai haifar da ɗa mai ido, za mu yi farin ciki idan ƙasar mu ta matsa gaba." Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a ko da yaushe.